Muna ɗauke da labarai a dangane da irin ta'addancin da yake addabar ƙasa Najeriya da kuma shirin zanga-zanga da ake yi. To kafin dai mu je cikin labaran, ga kaninsu. Mun jiyo yanayin yadda aka ɗauke sarkin Sokoto, wato dai mai riƙe da masarautar Gobir. Da kuma ta ɓangare ɗaya yadda muka hango wannan babban ɗan ta'addan Bello Turji ya sake yin magana a karo na biyu. Sai kuma yanayin yadda Bola Ahmad Tinubu ya rarraba jami'an tsaro jihohi a dangane da su ba da kariya don ganin cewa ba a yi zanga-zanga ba. To masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan shine kanan labaran. Kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, za mu so da ku fara biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Hakikanin gaskiya, wannan lamari ya zama babban lamari duba da yanayin yadda Bola Ahmad Tinubu shi da kansa ya fito da jami'an tsaro a kansu kare dukkanin wata taɓargaza ko ta'asa da za ta zo ta fuskanci ƙasar ta Najeriya ɓangaren fitowa zanga-zanga. Waɗansu ta wani fannin suna ganin cewa Bola Ahmad Tinubu ya yi hakan ne ba don komai ba sai don ganin cewa lallai babu shakka idan dai har aka fito zanga-zanga ko kuma bai firgita mutane da jami'an tsaro ba, to babu abin da zai hana fitowa zanga-zanga. Sai dai a daidai wannan lokaci zuciyoyin mutane fa sun fara cin wuta, wanda ake ganin ba wai jami'an tsaro zai ajiye ba, ko me zai ajiye, babu wani wanda zai firgita ya gaza fitowa zanga-zanga, domin yunwar da take damunsa a cikin gidansa inda yake ya fi bala'in da zai fito ya tarar ranar zanga-zanga. A don haka ake ganin cewa to babu wani bala'i da ya wuce yunwa, don haka abin da zai dakatar da wannan zanga-zanga kawai sai dai Ubangiji Subhanahu wata'ala. Kuma sai dai talakawan suna ikirari da cewa wannan zanga-zanga za a yi ne da nufin Allah, kuma shine ya ba da ƙwarin gwiwar fitowa a yaƙi waɗannan azzalumai da ake tare da su, wajen buɗewa mutane basira wajen ganin cewa idan aka yi zanga-zanga za a fi samun maslaha haɗe da sauƙi da kuncin rayuwa da ake fama da shi a cikin wannan ƙasa ta Najeriya. Wannan shine maudu'in yin zanga-zangar da kuma makasudin yin zanga-zangar. Don haka ake ganin cewa wannan zanga-zanga ba fa lalle ne ta fasu ba kamar yadda aka yi niyyar yin ta a farko. To fa lalle babu shakka yanzu sai an gudanar da ita, sai an aiwatar da ita, kowa sai idansa ya kai. Ma'ana dai kowane shugaba sai ya gane cewa lokacin nan lokaci ne wanda aka kai talaka ƙarshe. A don haka ake ganin za a yi zanga-zangar wannan. Kuma jami'ai da ake sawa a gari, to fa lalle babu shakka akwai babban ƙalubale ga zanga-zangar da ake so a yi. Sai dai fa su talakawan ko kaɗan ba sa hangen waɗannan jami'ai da waɗansu jami'ai na ku zo mu gani waɗanda za su hana fita zanga-zanga. Lokacin da aka saka ranar zanga-zanga 1 ga wata ne, 1 ga watan Agustan, kuma babu abin da zai hana a fita wannan zanga-zanga sai dai wani iko na Allah, tunda dai har yanzu Bola ta Ahmad Tinubu umarnin da aka bashi da kuma irin abin da ake so yi wa 'yan ƙasa Najeriya ko guda ɗaya bai fara aiwatarwa ba, kuma wa'adin kwanakin da aka bashi ga baki ɗaya sun riga da sun ƙure. Ma'ana dai za mu iya cewa a nan wajen bakin alƙalami dai ya riga da ya bushe a dangane da masu fitowa zanga-zangar. Ya ka zama dole a ce kenan yanzu sai sun fito. To tunda har ya zama dole, kaga jami'an tsaro ba za su iya razana 'yan ƙasar ta Najeriya ba. Sai dai ƙalubalen da ake fuskanta guda ɗaya ne, inda mutanen da suka ga ana fito da jami'an tsaron su ma suka fito suna ƙalubalantar gwamnatin Bola Ahmad Tinubu akan cewa dama akwai wannan makaman kuma akwai waɗannan jami'an tsaron, amma kuma kuka yi shiru, kuka ja bakin ku kuka yi shiru lokacin da 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka a ƙauyuka da kuma cikin birane da kuma cikin jihohi. Gaskiya wannan zalunci ne babba, wannan ba ma'ana ba ce a yanzu a fito da waɗannan makaman domin razana talakawan da za su yi zanga-zanga, saboda koma abin zai iya shafar ku. Wato dai da ake ta'addanci abin bai shafe ku ba, saboda ka san da cewa babu wani ɗan ta'adda da ya isa ya zo bila har cikin bila ya ɗauke ka. To tun da ka tabbatar da haka, shi yasa ka sa wannan a mutane suke ganin cewa gwamnatin ka gwamnati ce mai adalci wajen ganin cewa jami'an ne babu ko kuma bindigogi ne babu a wannan lokaci. Amma a yanzu da wa'adin fito da su yayi, gashi ka fito da su kana nuna wa talakawa domin su firgita. To babu wani abu da zai firgita talakawa a daidai wannan lokaci. Azzalumar gwamnati ce, sai an kauda ita, kuma sai an kauda zaluncin da ake. In dai har ba a yi hakan ba, to lalle babu shakka Najeriya ba za ta taba zama lafiya ba tare da yin zanga-zangar ba. Kamar yadda kuke guda, abin da kuke guda dole sai ya faru, tunda mu ma abin da muke guda yunwa da talauci kuma ya riga ya yi mana katutu. A don haka an riga an kuna ba a jin kauri. Lallai babu shakka wannan maganganu ne na talakawa waɗanda suka hango jami'an tsaron da aka fito da su domin a razana talakawa daga fitowa zanga-zanga, wanda wannan makaman na jami'an tsaro watakila su iya razana talaka tun da kai baka da shi kuma shi jami'an tsaro yana da shi. Don haka dole ka razana ka ki fitowa zanga-zanga idan ka ga wannan makami. To sai dai fa lalle babu shakka babu wannan zancen razani da kuma zancen duk wani zance da ake na daƙile wannan zanga-zanga.
To masu mu ne da kullum, a nan wajen dai shine muka dasa aya a dangane da maganar zanga-zangan da Bola Ahmed Tinubu ya raba jami'ai a cikin jihohin Najeriya. Kuma ta nan ɓangaren, yayin da ake ganin cewa an samu tsaro a ƙasar ta Najeriya ko kuma ana shirin zanga-zanga, sai kuma aka hango an sace wannan babban mutumin na arewacin Najeriya kuma masarauci a cikin jihar Sokoto, wanda yake mai riƙe da sarautar Gobir. Lalle babu shakka wannan abin mamaki ne wanda zai ba wa mutane mamaki, duba da inda aka tare hanya aka ɗauke shi tare da direbansa. Lalle babu shakka wannan ya zama abin al'ajabi ta yadda 'yan ta'adda suke cin karensu babu babbaka, duba da babu wani malami ko sarki ko kuma wani mai matsayi, inda ba babban ɗan siyasa ba, da zai ce ya sha da ka sharrin wayannan 'yan ta'adda da suke kama mutane babu dare babu rana. To a yanzu dai ta faɗa kan sarkin Gobir, wanda wannan al'amari yanzu haka ya fuskance sa. Wannan ƙalubale ne babba ga gwamnatin Najeriya, ko shi yakan iya ziga zuciyoyin al'ummar Najeriya akan a fito zanga-zangar domin nema wa kai 'yanci, tun da dai ta'addancin ba zai dakata ba. Tuntun da dai har ta'addancin ba zai dakata ba, babu abin da zai hana a ci gaba da yakar wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Hakika manya-manyan jami'ai sun yi iya bakin ƙoƙarinsu wajen ganin cewa an gano wata alama da 'yan ta'addan suka yi domin ɗaukar shi, ko kuma an bibiyi bayan su domin kama su. To sai dai kuma fa hakan ya ci tura. Wannan al'amari za mu iya kiransa da al'amari irin na bazata, saboda yanayin yadda aka sace mai martaba sarkin Gobir ɗin ba tare da wani shan wuya ba, aka ɗauke shi cancan shi da direbansa. To Allah babu shakka a nan wajen muke cewa Ubangiji Allah ya bayyana sarkin Gobir ɗin, haka zalika Allah ya fito da shi lafiya daga hannun 'yan ta'addan da suka ɗauke shi. Da dai dama wannan ba sabon abu ba ne a ƙasar ta Najeriya. Sai kuma a nan ɓangaren, yayin da muka hango wani sabon al'amari a dangane da ɗan ta'addan nan Bello Turji, ya sake fitowa ya yi waɗansu maganganu a karo na biyu a dangane da ƙalubalen da ya saka gwamnati, wanda ya lissafo waɗansu sunayen manya guda uku akan cewa suna ɗaya daga cikin waɗanda suke taimaka musu akan tafi da harkar ta'addancin su a ƙasar ta Najeriya. Daga lokacin ne fa aka fara mayan mai da martani da raddi iri-iri, wanda ake ganin cewa kawai dai yana so ya ɗora wa waɗannan manyan mutane ne, duba da cewa su ne suke tona asirin ta'addancin da yake yi, ya daina samun sakewa ya ta'addancin. Wanda a daidai wannan lokaci ya fito ya kore wannan zance da ake a kansa, ya ce ko yanzu duk inda ya ga damar shiga ya ta'addanci a ƙasa Najeriya ba shi da tsaiko kuma ba shi da birki. Waɗansu ba za su iya hana shi shiga wani waje ya ta'addanci ba, sai dai shi fa ta'addancin da yake mai tsafta yake yi, ba irin san da saura suke ba, yana yi ne yana duba waɗanda suka fi zaluntar talakawa. Amma a daidai wannan lokaci fa waɗannan waɗanda ya lissafa fa dole sai an bincike su, in kuma ba a bincike su ba shi dai babu ruwansa, ya fita haƙi ya bayyana waɗanda suke taimaka musu wajen aiwatar da ta'addancin nasu haɗe da hura wutar ta'addanci a ƙasa Najeriya. Wannan dai su ne kalaman Bello Turji a karo na biyu a dangane da gwamnatin Najeriya da kuma masu ƙalubalantarsa akan maganar tasa da ya fito yi a farko na tona asirin manya daga cikin ƙasar ta Najeriya. To masu mu ne da kullum, duka duka wannan kenan, shi su ne labaran da muke ɗauke da su akan abin da ya shafi ƙasa Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.